My Abdul.
Na'am.
Yanzu kana ganin haka za mu ci gaba da zama cikin wannan matsala? Wai Abdul, in tambaye ka. Ko din dai matsalan da take faruwa da ni ba a jikinka take ba. Ina ganin cewa da a jikinka take, wallahi da tuntuni ka ɗauka mataki.
Me yasa kike irin wannan magana? Ke kin san cewar duk duniyar nan damuwar ki damuwa ta ce. Kin fahimce ni? Ki yi haƙuri. Kin san kuma cewa ba wani kalan maganin da ban baki ba domin ki amfani da shi. Amma duk da haka Allah bai sa an dace ba. Yana da kyau a ce kin mun uzuri mana.
Ya kamata fa ka sani fa. Kullum ko da yaushe kai kaɗai kaɗai kake jin wannan daɗin zama.
Wani tambaye ki mana. Ga ki da ma da ƙawaye daban-daban daban-daban. Tambaye su mana, wataƙila ta wurin su a dace. Kin gane? In har Allah bai sa a dace ta ɓangare ba, ta wurin su in su a nan ta nan gurin a dace.
To shikenan, zan yi ƙoƙarin yin haka in gani ko hakan zai sa in dace.
Insha Allah ma ki tambaya cikin ƙawayen ki za a dace in Allah ya yarda. Kin san mata sun fi kowa sanin wannan sirrin.
To Allah ya yarda.
Ba damuwa insha Allah, dan Allah ki haƙuri, kin ji, dan Allah.
Shikenan.
Mu shiga da ci ko?
طيب العبر وجاء اليوم وافترقت.
Hello? Hello Sakina. Kina ina ne dan Allah? Dan Allah ki maza ki zo yanzu, wallahi ina cikin matsala. To shikenan, sai kin zo. Yanzu fa dan Allah. Sai kin zo Sakina. Na gode.
جموع البر والطهر.
Ina ta sallama, wai gidan ba kowa ne?
Alaikum salam.
Ina ta sallama shi. Na asa aiko kin fita ne.
Shegiyar ƙawa.
Ai na ɗauka ba mu da rana.
Ai in dai na ganki matsala ta ta kau. Ganinki ne kawai yake da wahalan samu.
Allah ko?
Wallahi.
To gani kin gani kuwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ai tunda na ji kiranki, na san ba lafiya ba.
Wallahi ƙawata, ina da babban matsala. Ban san ta yadda za in fara gaya miki wannan damuwar da ta dame ni ba.
Da dai kin daure kin faɗa min, don ni bana ƙawance da damuwa. Duk damuwar da ta zo gurina, to ki san cewa tabbas ba ta da gurin zama.
Haka ne. Amma ni dai kan ban san ta yadda zan yi in faɗa miki wannan damuwar tawa ba.
To tunda ba za ki iya faɗa min ba, bara na wuce.
Dakata. Ta yaya na kira ki kuma in gaya miki damuwa ta ki ce za ki tafi? Ni da nake so matsala ta ta kawo ƙarshe.
To shikenan, ina sauraron ki.
Wallahi ƙawata, ba komai ba ne illa. Kin ga duk lokacin da zan kwanta da mai gidana, lokacin da za mu kwanta a shimfiɗa ɗaya? Kin san dai abinci, kowane abinci da kika sani dole sai da sinadarin shi sannan za ki ji taste ɗin shi a baki ko? To wallahi idan mun kwanta haka nake ji na salin alin, babu wani taste, babu wani sinadari da zan ji a cikin jikina.
Yawwa, tsawon wani lokaci kuka kuna wannan mugun zaman a gidan nan? Ai wannan zaman gwara a ce mijina na min mugun duka da wannan zaman da kuke yi.
Mugun zama kuma?
Eh, mugun zama mana.
Sakina, ni dai don Allah yanzu abin da nake so da ke yanzu miye mafita? Ki nemo min mafita mana don Allah.
Amma yanzu mafitar ɗaya ce.
Ina jin ki.
Dole sai mun ga Ibn Nafis.
Waye kuma Ibn Nafis ɗin nan?
Ibn Nafis wani shahararren dakta ne da ke garin Zaria. Mai ba da maganin Islamic medicine. Yana a nan Zaria, babban dodo. Gaskiya ƙawata, dole zan je garin Zaria domin ke kawai. Zan anso miki wannan magani.
Allah sarki ƙawata, shi yasa nake son ki saboda ke ƙawar fa arziki ce.
Da ba ke kike gudun mijinki ba? To in na anso miki wannan maganin, To idan bai guje ki ba, to sai dai ku duwo duwo.
Kai, shi yasa nake son ki. Ai in dai na ganki na san matsala ta ta kau.
Wannan gaskiya ne.
Ba ki da matsala, ƙawata.
Na gode fa.
Kina tare da ni.
يضيق الصدر بالخبر.
Ko dai maganin ne ya fara aiki ne. Hello? Mai Abdul, kana ina ne? Don Allah ka zo yanzu, akwai matsala. Ka dai su. To sai ka zo. Haba mai Abdul, dan Allah, tun da ina ta faman jiran ka, ka san me na sha ne? Dan Allah kai maza maza ka zo dan Allah, baka san tanajin me na maka ba, ka zo mana. Tun da ina ta faman jiran ka. To sai ka zo dan Allah. To sai ka zo.
عرفنا طيب العبر وجاء اليوم وافترقا.
Haba mai wani lafiya?
Wallahi tun ɗazu nake ta faman jiran
To ya me ya faru, me matsalan ya mun?
Ka san mene ne? Yanzu ba wannan ba, mu shiga daga ciki.
A yanzu ina uzuri ne a ake zan ji a su abin dawo ne yanzu.
Kai dai ka mu shiga daga ciki.
To mu shiga, mu je, mu je.
جموع البر والطهر. يضيق الصدر بالخبر ببعد الخل.
Wai. Wani gida, wani tambaye ki mana Allah.
Ina son ka.
Wai wannan maganin ya mun wa zaki shi?
Ƙawata Sakina mana, ƙawar arziki.
Kai. To gaskiya ba abin da mu ce da Sakina sai dai godiyar Ubangiji.
Ƙawata kenan, ƙawar arziki wanda ke gyara mana zaman aure.
Kin gani jiya mun ji ni gyangyan.
Allah sarki mai gida.
Shi yasa na ga yau da farin ciki kamar an biya ni kujera maka.
Ai yanda nake jin kaina, yanda ka san wannan ranar ta fi mun kowace rana daraja a rayuwa.
Allah uwar gida.
Allah ko baby na. To na. Masoyi na, chocolate na.
Dan ni kaɗai.
Duk kai kaɗai. Yanzu dai zo mu shiga daga ciki.
Tun daga tun yanzu kuma hajiya.
Allah sarki, na koma hajiya.
Ai kin bi hajiya ba abun ga.
Zo mu shiga dai daga ciki.
Mutum yanzu.
Ka san akan ce a bari a huce?
Shi ke ci gaban wani. Mu shiga da ciki.
يضيق الصدر بالخبر ببعد الخل والسفر.
Albishirinku jama'a, ina marasa lafiya ana ta fama da ciwo tsawon shekaru, yau lafiya gobe ciwo. Ina masu fama da matsalar iskokai ko kuma iyalai da zamantakewar aurensu yake kwan gaba kwan baya, to kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Sabon shagon Ibnu Nafis Prophetic Medicine, wanda a Larabci ake kira da Saidaliyatu Ibnu Nafis Litibbun Nabawi ta shirya tsaf domin ta kawo muku ƙarshen matsalolinku da izinin Allah. A shagon Ibnu Nafis muna da ƙwararrun likitocin musulunci da masana akan magungunan musulunci. A ɓangaren kayan gwaje-gwaje kuwa, mun tanadi nagartattun kayan aiki na zamani da za a gano cutar da ke damun mara lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan yasa muka ƙware wurin yin ƙaho da samar da nagartattun magungunan hawan jini da na basir da matsalolin aljannu. Su ma ma'aurata ba a bar su a baya ba, domin muna samar da magunguna nagartattu da za su taimaka musu domin ci gaban zamantakewar aurensu. Hakanan kuma dukkanin saurin matsaloli muna da magungunan su cikin yardan Ubangiji. Hakanan za a samu magunguna iri-iri a wannan shago namu. Za a same mu ne a shago mai lamba C11 a rukunin shagunan Yahaya Aminu Shopping Complex da ke Babban Dodo a birnin Zaria, ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08082791310, ko kuma a tuntuɓe mu a 08118582887, ko kuma a tuntuɓe mu a 07064681935, ko kuma 08053741503. Kada ku manta da sunan Ibnu Nafis Prophetic Medicine, sai kun zo.
Na ga ka fito, ba kuma baka gaya min me ke faruwa ba, don Allah.
Eh to, gaskiya ba zan gaya miki abin da yake faruwa ba, amma dole ne kasance in gaya miki. Saboda shi ɗin gaskiya sanyi ya kama shi sosai, ciwon sanyi, irin sanyin ƙashi ɗin nan. Sanyi ne irin wanda har irin gurgunta mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake faɗa fa? Gurguncewa fa kace?
Kwantar da hankalinki, amma ba matsala. Mun samu wata mafita guda ɗaya. Yanzu na ɗan mai wani allura ne. Yana ɗan farfaɗuwa, akwai yanda za a yi, a san yanda za a yi. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Wannan za mu bashi wasu magunguna ingantattun sanyi.
To shi kenan.
Irin sanyin ƙashi ɗin nan ne, kin gane, da sauransu. To amma duka mai sauƙi ne. Muna da wasu magungunan da za mu kawo mai ingantattu wanda zai abin nan. Yawwa, bari in je, sai dai zuwa anjima zan dawo.
جموع البر والطهر. يضيق الصدر بالخبر ببعد الخل.
Matan gidan ma suna ciki kuwa? Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya, eh, wallahi. Ya mai jikin?
Wallahi da sauƙi.
Ya farfaɗo kuwa?
Wallahi dakta, har yanzu dai jikin nan dai jiya yau tun dai da ka bar shi ɗin nan har yanzu bai farfaɗo ba.
Har yanzu bai farfaɗo ba?
Ba abin da yake sawa a baki ma yanzu.
Yanzu abin da za a yi. Kin san maganin asibiti da na gargajiya kila ba ɗaya, to mun dai iya bakin ƙoƙarinmu. Amma ku ɗan jarraba na gargajiya mu gani mana.
Na gargajiya kuma?
Ku jarraba na gargajiya.
Dakta, ku kuma.
Kar ki damu, saboda me yasa na ce ku jarraba na gargajiya? Kin ga mu mun ɗan yi bakin ƙoƙarinmu. Duk dai abin da yi ba mu sani ba, kin san ma daktocin akwai wanda ya fi wani. Amma ku samu irin na Islamic chemist ɗin nan, kin gane? Sai ku ɗan jarraba shi ku ga abin da zai kama. Saboda ku ɗan tattaɓa tukunna mu gani, in ku je ku ɗan jajjaraba mu ga abin da ya kama, sai mu dawo kuma mu ga abin da ya kamata a mai. Haka.
Shikenan.
Yawwa, ki gaishe shi, amma ni zan koma tukunna yanzu.
Shikenan, na gode.
Yawwa, amma ku fara jarraba na gargajiyan nan. Ko nemi magunguna masu kyau na gargajiyan nan, Islamic chemist. Kin gane?
Mun gode.
Kin fahimci irin wannan Islamic chemist ɗin ko? To shikenan, bari in je, na je zan ji labari daga baya. Na bar ku lafiya, ki gaishe min da shi, kar in tada shi. Yawwa.
جموع البر والطهر. يضيق الصدر بالخبر ببعد الخل.
Sannu mijina. Allah ya baka lafiya. Allah ya sa wannan lalurar da kafara ce. Allah ya baka lafiya.
Wallahi sanyin ƙashin nan har yanzu nan ina ya riƙe ni ka san ana mun duka nan ina ga nake ji.
Sannu dai mai gida. Sannu. Sannu. Anya mai gida.
Ba zan bi shawarin dakta ɗin nan ba kuwa? Ni dai ina ganin cewa mu koma na gargajiyan nan, na Islamic chemist ɗin nan, ƙila shi ne fa hanyar dacewa fa, sai kaga an samu nasara fa da sa'a.
A ce dakta guda baka magani ka sha baka ji sauƙi ba, sai wani Islamic chemist aka je sha magani sha. Saboda Allah.
Sai ka gani daktocin sun yi sun yi sun kasa, sai ka je Islamic chemist ɗin ka ga ana baka ka sha. Ka warke, wani ma ko ruwa ebo ya baka ka sha. In dai Islamic chemist ne da gargajiya, ka ga ka warke liƙis ka tashi lafiya.
To amma a ce daktan turawa guda ɗaya ya kasa, ina ga za a ce wai wani Islamic chemist.
Ni kaina ba na son ina ganin ka a cikin laluran nan.
To shikenan, ba damuwa, za mu jarraba mu gani. In Allah ya sa ƙarshen wannan kenan, shikenan.
Shikenan mijina. Allah ya baka lafiya. Sannu, sannu mijina.
عبري وجاء اليوم وافترقت جموع.
Assalamu alaikum abokina, ya ƙarfin jiki?
Sauƙi.
Wannan jiki naka insha Allah wannan ciwon ya zama kafara. Wannan magani ne wanda Dr. Ibn Nafis yake badawa a garin Zaria. Ibn Nafis shine yake bada wa'annan magunguna cutuka kala-kala. Da yardan Allah in ka sha wannan da kai za a yi tazaran gadiya a filin ƙwallo.
Allah abokina.
Ina tunanin ko Messi, da yardan Ubangiji ko Messi ba zai kai ka gudu ba.
Allah abokina.
Insha Allah, insha Allah.
Na gode sosai.
Allah ya bada sa'a, Allah ya sa ya zama kafara.
Na gode, na gode.
To masha Allah.
Na gode abokina.
Ka jarraba shi.
Ibn Nafis ko?
Ibn Nafis, ƙwarai da gaske.
Zaria.
Zaria.
Insha Allah, na gode sosai abokina.
Kakka damu, insha Allah wannan he ya zama kafara, he ka ji kamar ma baka taɓa yi ba.
Na gode sosai.
Ka jarraba shi insha Allah.
Na gode, na gode.
To ba damuwa.
Na gode.
Allah ya bada sa'a.
Amma, amma.
Allah ya bada sa'a.
Amma.
Ba damuwa, he na ji ka
Amma uwar gida. Uwar gida. Uwar gida. Uwar gida.
Na'am mai gida.
Magani ya iso. Magani ya iso. Magani ya iso.
Wa ya kawo magani?
Abokina ne ya kawo min wannan Yusuf. Ya ce mun idan na amfani da shi insha Allah gobe a filin ƙwallo zan wuni.
Allah mun gode maka, Allah na gode maka. To shi ne ya yi ce a yi amfani da magani.
Eh, ana yin shi a ruwan shayi ya kai ba madara. To insha Allah ya ce na amfani da shi duka duka zan wanke duka insha
To shi kenan, bari in haɗa maka sannu. In Allah ya yarda yanzu za ka ji sauƙi.
Insha Allah, na gode.
Mai gida. Tashi ka sha.
Magani ne.
Tashi.
Bayan nan nawa ya maƙale wallahi.
Sannu, sannu.
Bayan na maƙale.
Sannu. Inna lillahi. Sannu. Tashi ka sha. Sannu. Sannu. Za ka ɗan kwanta ko?
In huta minti.
عبري وجاء اليوم وافترقت جموع.
Mai gida. Mai gida. Mai gida. Sannu, ya jikin? A'a, na kana miƙa da kuma ko da lafiya ta samu ne. Allah mun gode maka.
Na warke uwar gida.
Allah mun gode maka.
Kai.
Ka fa miƙe fa.
Uwar gida, na warke.
Watan ka ɗaya a kwance ba ka iya motsi, yau gashi ka miƙe.
Wata 2.
Wata 2 ma.
Uwar gida. Kin gani yanzu? Ji nake doki.
Kai, Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kai.
Allah mun gode maka.
Allah na gode ma. Maganin na Ibn Nafis. Ubangiji Allah ya ƙara ma daraja. Allah ya ƙara ma karama.
Mai ɗimbin basira.
Allah ya ƙara maka masoya Ibn Nafis.
Amin.
Kai, Salatu goma Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-Fatiha.
يضيق الصدر بالخبر ببعد الخل والسفر.
Albishirinku jama'a, ina marasa lafiya ana ta fama da ciwo tsawon shekaru, yau lafiya gobe ciwo. Ina masu fama da matsalar iskokai ko kuma iyalai da zamantakewar aurensu yake kwan gaba kwan baya, to kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Sabon shagon Ibnu Nafis Prophetic Medicine, wanda a Larabci ake kira da Saidaliyatu Ibnu Nafis Litibbun Nabawi, ta shirya tsaf domin ta kawo muku ƙarshen matsalolinku da izinin Allah. A shagon Ibnu Nafis muna da ƙwararrun likitocin Musulunci da masana akan magungunan Musulunci. A ɓangaren kayan gwaje-gwaje kuwa, mun tanadi nagartattun kayan aiki na zamani da za a gano cutar da ke damun mara lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan yasa muka ƙware wurin yin ƙaho da samar da nagartattun magungunan hawan jini da na basir da matsalolin aljannu. Su ma ma'aurata ba a bar su a baya ba, domin muna samar da magunguna nagartattu da za su taimaka musu domin ci gaban zamantakewar aurensu. Hakanan kuma dukkanin saurin matsaloli muna da magungunan su cikin yardan Ubangiji. Hakanan za a samu magunguna iri-iri a wannan shago namu. Za a same mu ne a shago mai lamba C11 a rukunin shagunan Yahaya Aminu Shopping Complex da ke Babban Dodo a birnin Zaria, ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08082791310, ko kuma a tuntuɓe mu a 08118582887, ko kuma a tuntuɓe mu a 07064681935, ko kuma 08053741503. Kada ku manta da sunan Ibnu Nafis Prophetic Medicine, sai kun zo.
عرفنا طيب العبر وجاء اليوم وافترقت جموع البر والطهر. يضيق الصدر بالخبر ببعد الخل والسفر.
Albishirinku jama'a, ina marasa lafiya ana ta fama da ciwo tsawon shekaru, yau lafiya gobe ciwo. Ina masu fama da matsalar